Egypt, Misira kenan, ƙasa ce ko da me ka zo an hika. Babu wanda zai zo Egypt ba tare da ya yaba musu ba, ko daga Afirka, ko daga Europe, ko daga Amurka. Duk wanda ya zo garin nan sai ya jinjina musu. Sun san me suka yi, sun san ya suke tafiya da harkokinsu da harkokin tahiyansu. Duk wanda ya zo ƙasar Misira sai ta burge shi, sai ya ga wani abu da ya burge shi, sai ya ga wani abu da ya jinjina ya ce kai, an yi aiki.
Abu ɗaya da ya sa haka shine na cewa amma ƙasan ne wani gini wanda gaskiya faɗuwanta sai dai wani tsautsayi daga Allah. Gini an gina mutum ɗan adam, babu Egyptian wanda zai soma ƙasar shi sharri. Yau babu shegen Bamisiran da zai yarda ya ɗauki wasu kayan ta'addanci don yaƙi ƙasar shi ko a haɗa baki da shi don a ɓata mashi ƙasa. An koya mashi a makaranta na cewa ƙasar shi ta hi komi. Ga mu nan ana ruwa. Cikin ginin da suka yi, sun gina ƙasansu. Masana'o'i a Egypt na Misirawa da na étranger ba a maganansu. Masana'o'in étranger su kuma duk in sun shigo suna aiki ne da ƙa'ida ta Egypt. Kenan Egypt ce take sa musu ƙa'idan aikin da za su yi. Sai kuma ginin system. System kin Egypt yau na sojawansu. Suna cin albarkacin revolution kinsu ce da suka yi tun 1952, shekaran ta yau 73, wanda wasu sojawa nan shine darasi ga CNSP. Sojawa ne wanda suke kiransu a nan lokacin free officers, Zubatul Ahrar, ko kuma mu ce officier libre. Suka tado ma sarkin garin, suka juye da shi, suka canza duka tsarin Egypt. Tun lokacin sojawa suke ikon Egypt. Bayan shi, lokacin da suka ɗan gyara, Jamal Abdel Nasser ya kama. Shi ne ya ɗan lokaci bayan rasuwan shi, Anwar Sadat shi ma soji ne ya ƙare, Hosni Mubarak soji ne ya ƙare, ya sabka, aka ba 'yan farar hula shekara ɗaya da ɗan lokaci aka juye da su kuma sojawa suka kama. Sojawa suka gina ƙasar nan. Yau Egypt babu ƙasar da Afirka da take tsayawa a gaban Egypt, ko ci gaba, ko energy, ko kasuwanci, ko technology, ko kai ko menene, kai har abinci. Babu a ƙasa wanda take tsayawa a Afirka ta ce ma ta hi Egypt, babu. To mu yanzu darasi, sojawanmu ga kunan kun tada. Wannan Egypt tana cin moriyan shekara 73 wanda sojawan ƙasa suka yi juyin mulki, suka kama da tafiya, suka gina ƙasa. Ga su yanzu ƙasa ce number one a Afirka. Allah ya sa mu masu sojawanmu za su yi dogon vision. Duka abu ne na vision, duka abu ne na nazari, duka abu ne na diba gaba. Su sun di gaba sun gyara. Mu ma ya kamata mu diba mu gyara. Kuma in ana tafiya, in ana so a gyara ƙasa, sai mu diba ƙasashe namu na cikin Afirka wanda sun tai. Babban misalin aiki, babban misalin amana na riƙe ƙasa, babban misalin gina ɗan adam, babban misalin tashi ka yi ma dan ƙasarka a duka Afirka, Egypt ce number one. Mu mun gani yanda suke son ƙasarsu, mu mun gani yanda duk haukan Bamisire, duk haukan shi, daga an ce mishi Masar, ya san cewa dole haukan nan ta tsaya ya yi ma ƙasar shi aiki. Da fatan mu ma zan mu koya, tunda koya shine kullum yake sawa ka gyara. 'Yan siyasan mu ba su koyi. Zuwa suke ƙasashen waje, zuwa suke ƙasashen Larabawa su ga aka ci gaba. Amma kamar an musu alluran barci, ba su ma san me ake ba. Su koma gida, su ci gaba da corruption, su ci gaba da sata kuɗin ƙasa, su ci gaba da hauka. Cikin amfanin da yanzu Egypt ta isa wanda suke cin amfanin shi, shine Egypt a cikin Afirka ƙasa ce yanzu ta ɗaya wanda take jayo investiteur, wadda manyan kamfanonuka da manyan ƙasashe in suna so su buɗe kamfani sai su zo su buɗe shi a Egypt. Menene yasa haka? Egypt tana da tsaro. Akwai tsaron ƙasa, masha Allah, ba a ma magana. Egypt tana da energy, wutar lantarkin nan kamar banza ce. Egypt tana da matasa masu aiki kuma masha Allah yawancinsu sun yi karatu. Wannan su ne abubuwa wanda kowane kamfani a duniya ke so.
Ƙarin shi shine na cewa akwai cheap labor. Cheap labor a Hausance kaman kamfanonuka yanzu, in kamfanin Amurka ne, au lieu da ya riƙa biyan 2000 dollar ga ma'aikatan shi, sai ya zo Egypt ya riƙa biyan kawai 500 dollar. Wannan kamfanonuka da yawa suna yin shi. To Egypt a Africa ita ce number one, sai Maroc, sai Afrique du Sud, sai Kenya ita ma da ta hayo. Niger muna da matasa, a koya musu su yi karatu. Energy, mu gyara energy. Wallahi in muna so mu ci gaba, za mu ci gaba. Amma komi daga niyyan shugabanni ne. Duk ƙoƙarin matasa, in shugabannin abun bai dame su ba, ba yi. Ko hukuma, responsibility ku ce, vision ne. Wallahi ba wani ba miracle kuke so ku yi ba, ba wani abu ba ne. Kawai abu ɗaya da kuke buƙata, hukumar mu ta Niger, niyyan aiki da vision. Vision kinka duk karatun ka yau, in doctorat 70 gare ka a majali 70 daban-daban, in baka da vision, aikin banza ne, an yi ba yi ba. Vision ce kuke buƙata. Ku ɗauki ma'aikata kuma na gari, ba ma'aikatan siyasa ba wanda suke tura ku rami kuna faɗuwa. To soja sun zo yanzu, Ali Lamine Zeine, muna fatan kuna da wannan vision kin ta ƙasa. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.